أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu yau rana ta biyu, Alhamis, 26 ga watan Zulhijja na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 5 ga watan 8 na wannan shekara ta miladiya da muke ciki, 2021. Rana ce da muke karanta wannan littafi mai albarka, A Ka'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye a bisa ma'aunin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jiya mu yi bayani, wato ƙissoshi guda biyu da suke nuna irin fatahi, in ji su sufayen, irin fatahi da ake yi wa shaihunansu. Yau ma za mu ƙara wani bayani na wani shaihi da ya kawo. Yushiru ila halatil intiqali birruhi min makanin ila makanin isra'in fil yaqaza. Ga wani shaihi yana nuna cewa irin halin da daman da yake da shi na yakan iya tashi da shi da gangan jikin shi da ransa gaba ɗaya, min makanin ila makanin, daga wani waje zuwa wani waje, ila makani isra'in, zuwa ga wajen da shi ma yake zuwa nashi isra'i ɗin, bi ma'ana tafiyan dare, kuma yana yin shi fil yaqazati, shi ma idan shi biyu, ba wai da bacci ba. Ka san in kana bacci nan kake mafarki ka je wani gari ma ka dawo. In kana bacci kawai sai ka ganka kayan mafarki gashi kana wata ƙasa. To shi wannan yana nuna cewa shi yakan tafi idan shi biyu, idan shi biyu ƙarara da gangan jikin shi, ba wai yana bacci ba ne ruhin shi ke tafiya. Wa dhalika ibtida'an min ami 1994 miladiya. Wato wai tura lokacin da Allah ya masa wannan fatahin ya fara tafiye-tafiye da daddare, shi ma yana isra'i, yana isra'i, zai iya tashi daga nan ya je China a dare ya dawo ya kwanta ya ta gaba, ya ci gaba da baccinsa. Zai iya tashi ya je duk wata ƙasan da yake so, duk wata nahiya da yake so a dare ɗaya da gangan jikin shi da ruhinsa da ransa da komai, kuma ƙarara yana gani yana tafiya ɗin, ya keta ya je kuma ya dawo ya ci gaba da baccinsa. Gobe da safe ya ba wa muridansa labarin cewa ga irin tafiyan da ya yi. Kaga ai ba mai sauƙi ne a wajen sufai, tunda mutum yana zaune a nan bai yi azahar ba, da ka tambaye shi ya ce Makka ya je ya dawo. To don ya ce maka ya yi tafiya wata ƙasa da makamantansu a dare ɗaya kuma ya je ya dawo, sallan da ake yi minti 10 har ya je ya yi ta a Makka ya dawo a cikin waɗannan 'yan mintunan, to ina kuma a ya ce maka awowi 5 ya yi da dare baya nan har ya je ya dawo? Ai kaga babban abu ne ma. Ya ce wa minhal isra'u ila jibalil Anadol. Akwai wata tafiyan da shehin ya yi zuwa ga tsaunukan Anadol, irin waɗansu ƙasashe can, tsaunukan da a ƙasashen Turkiya ne, junubi Turkiya, wato kudancin kudu da Turkiya, kudancin Turkiya. Na waɗannan duwatsu da tsaunuka na Anadol ake kiransu da Larabci, ban san yadda ake kiransu da Turanci ba. Wa ba'adu jibali junubi garbi Asiya, akwai waɗansu manya-manyan tsaunuka wato a kudu maso yamman Asia, ƙasashen Asia, irin can irin tsaunukan ƙasan China ɗin nan, da can inda ake ba da tarihi ko ta nan ne Yajuju da Majuju maza su fito. To shi duk yana tafiya zuwa ga wannan tsaunukan a dare ɗaya, shi wannan shehin ya je ya dawo. Wal Madinatul Munawwara, yes, yakan tashi da daddare a dare ɗaya je Madina da daddare ya dawo ya yi abin da zai yi.
Ya dawo gidansa. Wa ba'du manatiki Thailand, Thailand, haka nan waɗansu yankunan Thailand. Thailand yakan yi tafiye-tafiye da daddare kawai ya tashi ya je Thailand ya ga dama da makamantansu. Ba wani sai an yi booking a jirgi ko an yanka ticket ko an yi menene, a'a, shi Allah ya masa fatahi. Wannan shi ake cewa buɗi, buɗi da Allah yake wa shehunai, saboda tsaban waɗansu wurdai, saboda tsabar riko da ita wannan aƙidar ne Allah yake musu wannan buɗin. Amma kai da baka cikin tsarin, baka cikin aƙidan, baka riko da aƙidan, kai Ahlus sunna ne, sai ka zauna kai ta hawa keke napep. Duk inda za ka je ka hau mashin ko keke napep ko ka hau mota ko jirgin sama. Amma su da yake sun riƙe wannan, sun wuce nan, sun wuce nan. Thumma yaqulu, sai ya rera waƙa da waɗansu baituka kamar haka, ya ce: wa fi wadil muluki lazimtu nushi wa ma qad kuntu aqsiduhu wa a'ni. Ya ce wa fi wadil muluki, sunan wani waje ne da ya keta wanda ake kiran shi Wadul Muluk. Lazimtu nushi, ya ce na lizimci wato a wuridinsa, wa ma qad kuntu aqsiduhu wa a'ni, da dukkan abin da yake nufi yake abin nan, ya je ya yi shi a wannan wajen a dare ɗaya kuma ya dawo. Thumma yaqulu al-Qausi, sannan Salahul Qausi ya ci gaba da cewa shi ma, yushirul mu'allifu ila ru'yatin lahu yaqazatan. Shi Salahul Qausi, mawallafin littafi, ya yi bayanin kansa da abin da idonsa ya gane masa, ya gani da idonsa ƙarara. Yawmal ithnaini, ranan wata Litinin, 20 min Disambar ama 1993, wato ranar 20 ga watan Disamba na 1993, wannan kissar wai ta faru da shi. Ina fata an gane ko? Almuwafiq, wanda ya zo daidai da 7 min Rajab ama 1414, wato ranar 7 ga watan Rajab na shekarar hijiriya 1414 da 14, kaga kusan shekaru 30 da suka wuce, domin yanzu muna 28, exactly 28, saboda yanzu muna shekara ta 1442. To ka ɗauko 42 ka cire shekara 14 a ciki, nawa zai rage? 38, 28. To yana ce wannan abun ya faru da shi 20, 20, 28 years ago, can baya wannan abun ya faru da shi. Me ya faru? Ya ce jara lahu fi isra'in ila mantiqati Wadil Muluki. Ku duba, wai ya yi wani irin tafiyan dare, wai fa isra'in manzon Allah suke ƙoƙari su kwaikwayo su ma. E, ba manzon Allah ba ne kawai ya yi tafiya a dare ɗaya ya je sammai bakwai ya je ya dawo, ba shi kaɗai ba ne, su ma suna yi fa irin nasu ma fa gurgudu. Yawwa, nasu gurgudu, tun da shi na jiya ya yi tsawon da har ya wuce samman ma, ko ba haka ba? A yanda muka faɗa jiya, wani fatahi da aka masa. Yawa, duk abin da suka san manzo Allah ya yi shi a bisa mu'ujiza ta Allah subhanahu ta'ala da ya masa, su ma sai sun kwatanta suna makamancin haka, ko ƙasa da haka, ko daidai da haka, ko fi ko sama da haka ma. Ya ce jara lahu isra'un. Asalin kalman isra'u shine tafiya da daddare. Shine menene? Tafiya da daddare lokacin da gari bai waye ba. Subhanallazi asra bi abdihi, sai ce lailan min almasjid harami ila almasjid al-aqsa, wa asri bi ibadika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun. E, lokacin da Allah ya ce wa annabawan nan, lokacin da za a halakar da al'ummansu, ya ce wa Annabi Nuhu ya fitar da iyalansa a da daddare su yi tafi a makarar, kowa ya juya baya. Haka nan ma Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki umurce shi ya fitar da Bani Isra'ila da sassafe da duhu-duhu, ya fita garin domin za a halaka garin. Haka nan ma mutanen Annabi Lut, alaisa subhu bi qarib, duka. To tafiyan dare musamman da Larabci ana kiran shi isra'i. Ya ce to ya yi isra'i shi ma ila mantiqatin Ila mantiqati Wadil Muluki, zuwa wani gu da ake kiran shi Wadul Muluk, sunan wannan wajen da ya je. Wa uhita fiha bi asrarin kathiratin. Da ya tafi wannan wajen da daddare, ya ce an ba shi asraru masu yawa. Asrar, ina fata an gane ko? An ba shi laƙuna, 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 waɗansu sirri, sirrace-sirrace masu yawa. Wa qabala fiha ba'da ahli diwan, kun gani ko? Wa ya gamu da waɗansu masu halartar wannan diwanu tasrif, wannan taron da ake da waliyai matattu da rayayyu ɗin nan. Ya haɗu da waɗansu waliyai cikin members masu halartar wannan a taron da suke shekara-shekara domin su ga yadda duniya take, su yi adjusting ɗin abubuwa. Min ahali tasrif, kun gani? Wa kana lahu ma'ahum hadithun tarifun. Ya ce sun tattauna magana mai daɗin gaske da ya je ya tarar da su a wannan wajen. Haithu tahayala mu'allifu, to mawallafin littafin sai ya wata hila, liya'rifa ba'd al-ma'lumat allati hajabuha anhu. Sai wata hila domin gano irin waɗansu ilmummukan da suka bashi amma ya ɓoye su. Thumma yaqulu, sai yana cewa, wa idh duniyal khala'iqi minka sarat hizamal khasri tanzuruha bi ainin. Ku duba, wa idh duniyal khala'iqi, ya ce wato duniyan halittun nan gaba ɗaya, minka sarat, wato sun zamo maka, yana faɗa sun zamo maka hizamal khasri, wato kaman bel. Hizam shine bel, al-khasri shine nan waist, wato kaman menene? Kaman ɗamara da ake ɗaurewa a Kwankwaso. Ai bel a Kwankwaso ake ɗaurawa. To wai duk halittun duniyan nan, yanda mutum yake ɗauko bel ya ɗaura a jikinsa, ya zamanto duka a jikin shi suke. Tunda bel yana jikinka kan, ai bel bai da wani tasarrufi sai yanda ka yi, a jikinka yake ɗamfare. To shine wai ya ce, wa idh duniyal khala'iqi minka sarat hizamal khasri tanzuruha bi ainin. Duka yanda yake kallon bel, kake ɗaukan bel ka kalla ka sa a ƙugunka ka ɗaura, yanda sai ka motsa bel ɗin ya motsa, sai ka tafi ya tafi, to haka dukkan halittun duniya suke a gare shi, yana kallon kowanne kawai. Wannan maganar tana can a baiti na shafi na wannan baitin na Salahul Qusi, shafi na 372. Yushirul mu'allifu, shi Salahul Qusi ɗin nan yana nuni ne da kansa ne fa, ga kansa, ila halatin lazamathu fatra fi Jimadal Ula, zuwa ga wani hali da ya lizimta a shekara ta nawa? Jimadal Ula, na shekara ta 1415, shekara ɗaya kenan bayan wancan. Almuwafiq, wanda ya zo daidai da Oktobar ama 1994, wato a watan 10, Oktoba na 1994. Haithu kana yara al-kurrata al-ardiyya tuhitu bi khasrihi, wato yana ganin al-kural ardiya. Kural ardiya shine duniyan nan gaba ɗaya ba kamar shape ɗin ball take ba, yanda take juyawa, yanda take rotating. Za ka ga ai akwai wani abu kaman bolom-bolom wanda yake da map, ana ajiye shi a tebur ai, a jikin ɗan wani abu yana jujjuyawa. To ya ce dukkan, ban san ya kural ardiya ɗin nan da ake kiranta da Turanci ba. Na? Wannan ƙwallon duniyan nan gaba ɗaya yanda yake jujjuyawa. Yawwa, shine ya ce haithu kana yaral kural ardiya. To yanda za ka aje map, wannan abun mai kaman ball ɗin nan da ake hura mai iska, wanda yake da dukkan map ɗin duniya da continents, Yanda in ka ajiye shi a tebur ɗinka, ai in kana gara shi zaka ga yana juya in kana so ka ga abin nan. To ya ce gaba ɗaya duniyan nan da dukkan garuruwa da menene haka suke a gaban shi, yanda za ka ajiye bol haka kana jujjuya abu, kana kallon shi a gabanka, haka yake kallon duniyan nan gaba ɗaya ake tattaro masa ita a ajiye a gaban shi. Ko shi a lokacin aina yake oho? Ina fata tunda za a tattaro duniya a ajiye masa a gaban shi kamar yadda ƙwallon nan yake wannan abun, to shi Allah ne ya san ta ina yake shi kuma, tunda ga duniyar a gaban shi, ga duniyar a gaban shi. Na? Eh, yawwa, to wannan abu. To ga abin da ya ce kuma, ya ce a haithu yara alkurrata al'ardiyyata tuhitu bi khasrihi. To wannan wai tana zagaye ne kwal, wannan round ɗin yana zagaye ne gaba ɗaya a kwankwasonsa. Duk duniyar yanda mutum zai sa lalita kana ganin komai, to haka duniyar ma ta taru ta taru ta zo ta manne a jikinsa, kamar yadda mutum yake ɗaure lalita ko bel. Ina fata an gane ko? Wa ka'annaha mu'allaqatun bi wasatihi, kamar duniyar gaba ɗaya a jikin shi ta mannu take rotating. Kaga wato shi ya zamanto wata fila kenan, wanda in babu shi ma duniyan ina za ta makale har ta juya? Babu, babu kenan. To, wato a takaicen takaicewa yana so ya nuna duniyar gaba ɗaya ma shi ke controlling ɗin, ke tafiyar da ita, yana ganin kuma komai. Subhanallah, Allah ubangi ya rufa mana asiri. Summa ya ƙulu, sai ya ce, wa yawma araka min sab'i tabaqatin wa kaifa tusabbihu al-maula wa tuthni. Wa yawma araka min sab'i tabaqatin. Ya ce ranan da ya ga kanshi a cikin a sama da sammai bakwai. To tunda yanzu ya je sama da sammai bakwai, shi ma ya wuce samman, yana can inda Allah yake. To ta ya za a yi tasbihil maula wa tuthni? Ta ya za a yi ya yayi tasbihi wa Allah ya yaba masa? Bi ma'ana ya kai level ɗin inda Allah yake, shi ma yana ganin suna the same level da Allah. To ta ya za a yi yayi tasbihi, yayi mawa tasbihi, sannan ya yaba mawa, yayi tasbihi mawa, ya yaba mawa, tunda yanzu suna the same level? Dama in ka yadda kai bawa ne kana ƙasa, Allah yana sama da kai, shine ai za ka riƙa tsarkake Allah, kana tasbihi, kana yaba masa, kana gode masa, don kai bawa ne kana ƙasa. To yanzu shi ma ya kai level ɗin, ta to wa zai abun nan tasbihi ma wani? Ina fata an gane ko? Wannan shine. Kun ga a wannan baitin yushirul mu'allifu, mawallafin littafin shi Salahul Qausi kenan, yana nuni ne ila halatin lahu, wani irin matsayi da ya kai ma'a ba'dhi ahli diwan, tare da waɗansu ahalud diwanu tasrif ɗin nan, haithu ra'a wa sami'a tasbihal ardi sabi'a wal jibal, wato ya ji yanda ƙasai bakwai suke menene, suke tasbihi, wal jibala da duwatsu, bilisanil maƙali, wato ƙarara ƙarara ya ji duwatsu da ƙasai bakwai suna tasbihi wa Allah. Walaisa bilisanil hali, ba wai kawai a halin haka kawai ya faɗa ba, a'a, ya ji suna tasbihi ne yadda za ka ji mutum da harcensa yana magana. Wa dhalika i'tibaran min Jumada al-ula ama 1412 al-muwafiq November ama 1001 ama 1991. Shi kuma wannan ya faru da shi ne ya ji wannan ɗin a Jimadal Ula shekarar hijiriya 1412, wanda ta yi daidai da November 1991. November 1991 wannan ya ji wannan ɗin. Shi har na gaya muku shi Salahul Kausi zai baka date, zai baka date, lokaci ne kawai baya faɗa time ɗin.
Wa yaqulu, yana faɗa ga abin da ya ce: wahina arashtu fil malakuti tarqa wa tahaddara haflu takrimin bi izni. Wahina arajtu, me arajtu? Ta'arujul mala'ikatu, shine tashin da mala'iku suke. Al-mi'raj shine mutum ya tashi zuwa me? Zuwa sama. Shine al-mi'raj. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai fi yawmin kana miqdaruhu, a fi ta'arujul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna tashi da abin nan. Na'am. Al-mi'raj shi yasa tashin da annabi yayi zuwa sama ana kiran shi mi'raj. Tafiyan dare a ƙasan haka shine Isra'i, daga ƙasa kuma a tashi zama shine mi'raji. To yana ce yana tunawa lokacin da arashtu, lokacin da ya tashi zuwa sama, fil malakuti tarqa, wato cikin malakutu samawat, yana ta hawa, yana ta hawa, yana ta tashi. Wa tahduru hafla takrimin bi izni, kuma ya je ya wai a can sammai ɗin ya je ya halarci wata walima ta girmamawa a gare shi. Wani biki aka yi na honoring nashi, haflu takrimin, wato biki na girmama shi, amma a can sammai aka yi, shi yasa ya tashi ya je can ɗin. Yushiru ila ru'yataini bainan naumi wal yaqaza. Ga waɗansu ƙissa abinda yake yana ƙissanta mana waɗansu ƙissoshi biyu abinda ya gane wa idonsa, amma abinda ya ganin tsakanin bacci ne da farke, in between. Shi ba bacci yake yi ba, shi ba a farke yake ba. Yawwa, to ya yi likimo kenan. Shehi ya yi likimo kenan. Ina fata an gane ko? To wai a irin wannan yanayin ne ya ga abin da zai faɗa mana yanzu. Ina fata an gane ko? Kanat al'ula, wato abin da ya faru da shi a na farkon, ama 1971, 1971. A 1971 ne abun ya faru masa. Me ya faru? Ya ce haithu hadara haflan fi sama'i sabi'ati. Hadara haflan, ya halarci wani biki, fi sama'i sabi'ati, a sama ta bakwai, litakrimi Sheikhi Muhammad Abil Uyun, domin girmama biki ne aka yi na karrama wani shaihi mai suna Muhammad Abil Uyun, amma a sama ta bakwai. E, kuma Allah ya masa fatahi, ya halarta, ya halarta. Alhamdulillahi, in ji shi fa ya halarta. Sai da yake ba rocket suke hawa ba, ba Apollo ba, ba menene wannan abin nan na zuwa space. A'a, su kai Allah ya musu fatahi, tashi kai suke da jikinsu da menene su, idonsu ƙarara suna gani. Saboda girman shehin da darajansa na ɗariƙa ɗin, ya fi ƙarfi a masa irin wannan girmamawan bikin karrama da girmama a sama nan, a ƙasa nan. Ya fi ma sama ta ɗaya, ya wuce nan, ya wuce sama ta biyu fa, a sama ta bakwai. Yana cewa wa sami'a fihi khatiban yaqulu. A wannan bikin sai ya ji wani mai huɗuba yana cewa, asali in ka ji an ce khatib, ko a wannan wajen akwai wani lecturer wanda ya yi lecturing mutane. Ina fata an gane ko? Kasa idan aka kira taro na karrama, akwai wani wanda yake zuwa ya ɗan gabatar da lecture. To ya ce a wannan taron sai ya ji wani lecturer, wani mai lecture, mai muhadara, mai huɗuba, yana cewa inna Allaha qad manaha shaykha min kulli shay'in tis'an. Allah ya ba ma shehi duk wani abin da ka sani, Allah ya ba ma shehi taran wannan abun, abubuwa tara. Duk wani abin da ka sani, to Allah ya ba shi tara, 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 tara na duk wani abin da ka sani. To ya dai ji wannan. Wathaniyatu, kissa ta biyu, Fi sama'in rabi'ati, kuma wannan ya faru da shi ne a sama ta huɗu lokacin da ya je can. Ama 1972, a shekara ta 1972, shekara ta 1972. Kaga shekara ɗaya bayan wancan. Ta farkon a sama ta bakwai aka yi, wannan kuma a sama ta nawa? A sama ta huɗu. Wa kana li takrimil muallifi zati, yana ce shi kuma nan dan girmama shi ne, wancan shehinsa ne sama ta bakwai, shi kuma wannan a ta sama ta huɗu. Ya ce shi mai magana mawallafin littafin, ina fata an gane, shi kenan yake nufi. Hina talaba sharaban amarahu saqi bi darurati al-isti'dhani min ash-shaykh Abi al-Uyuni hatta fi talabihi lish-sharab wa in kana al-haflu li takrimihi. Bikin da aka yi a sama ta hudun don girmama shi ne, don shi aka yi bikin. Amma da ya zo shan ruwa, shi fa aka yi taron domin shi, shi aka yi bikin fa domin shi. Amma da ya zo kuma yana son ya sha ruwa, ya ɗau ruwa ya sha da aka ajiye, aka ce bai isa ba sai ya nemi izinin shaihinsa da aka yi nashi walimar a sama ta bakwai, a sama ta bakwai, don a nuna gaba ma da gabanta. Wata karrara sabahatul mu'allifi alfada'iyyati bainal kawakibi nauman wa yaqzatan. Sannan kuma ya ƙara kawo wata kissa ta shi mawallafi wannan littafin Salahu Alƙausi. Salahu Alƙausi ba mawallafi wannan littafin da muke karanta, a littafin gashi can da muka karanta, sunan littafin mun faɗe shi. Shi kuma wannan tafiya ya yi zuwa taurari, alfada'iyyati baina alkawakib, ya shiga sararin samaniya, ya je wani abu a tsakanin taurari. To shi ma wannan ɗin ma nauman wa yaqzatan, shi ba yana bacci ba, ba yana farke ba, haka ya je dai, ya je can ɗin. Wa kana fil bidayati yurafiquhu shaykhan. A farkon al'amarin tafiyan da suka tashi za su yi tafiya zuwa taurarin, akwai shehunai guda biyu da suka rufa masa baya, Muhammad Abul Uyun wa Abdul Aziz Dabbagh. Waɗannan shehunan su suka rufa masa baya, in ji Salahul Kausi kenan. Thumma asbaha yasri munfaridan. Wai shi ma da aka zo wani level sai ya juya ya gansu, bai gansu ba. Aka ce wai ba darajansu da abin nan ɗinsu bai kai su wuce ba, iya level ɗinsu suka tsaya. Kun san an yi haka da Annabi da Jibril ko? Yawwa, yayin da manzo Allah ya Isra'i da Mi'iraji, suna tafiya da Jibrilu, sun wuce sama ta bakwai, ana tafiya sai Annabi ya ga Jibrilu ya tsaya. Ya ce, "Ya ka tsaya?" Ya ce, "Ni iya nan ne Allah ya iyakance mu, kai ka ji gaba da tafiya." To kaga shi Annabi Jibrilu ne guda ɗaya, shi kuma wannan mutum biyu ne, shehunai biyu ne. Su ma ana cikin tafiyan, da yake darajan shi ya fi tasu, sai suka tsaya iya limit ɗinsu, iya inda aka iyakance musu, shi ya ci gaba da tafiya. Munfaridan, daga baya sai ya ga shi kaɗai yake tafiya. Wa zalika baina amai 91 ila 94 miladiya. A shekarar da aka haifi Annabi Isa, bayan shekara ta nawa? 91 bayan haifin Annabi Isa zuwa shekara ta 90, ba wai 1990 da abin nan ba fa, a'a, 99. A 91 zuwa 94, wannan tsakanin ne ya yi wannan tafiyan. Shekaru dubu nawa? Yanzu muna 2000 and 2020, 2021. To tun bayan haihuwan Annabi Isa ne da shekara 91 zuwa 90 da, ba wai 1990 ba ne ba fa, a'a, 91 zuwa 94, a lokacin ne yi wannan tafiya ɗin. Ko me je a taurarin dai babu wani labari kawai, kai dai ka san kawai ya tashi.
Sai ya rera waƙa ya ce, wa kulli kaifa ishta bila zamanin wa kunta bi ghairi kaifin baina baina. Wa kulli, ka gaya mun ya shehi, kaifa ishta, wace irin rayuwa kai ne, bila zamanin, tun ba a yi zamani ba, amma kai kana nan a raye. To wace irin rayuwa kai? Wa kunta bi ghairi kaifa, kuma kana nan tun ba a san ma ya abu yake ba, baina baina, kai kana nan, to ya aka ka, wani irin rayuwa kai? Ka duba, yushiru, yana nuna ila halatin tushbihu fuqdan alwa'yi, wato yana nuna kamar ya shiga wani irin halin da hankalin shi ma ya gushe masa. Wa yash'uru bi annahu ya'ishu fi madi zaman, sai ya ji a lokacin da hankalin shi ya gushe yana rayuwa a wani irin zamanin da da tun ma ba a fara halitta ba. Fi uhudin sabiqatin, tun zamanunukan da suka wuce. Kamar mutum ne misali an haife shi 1970, sai ya shiga wani irin halin da ya ga kansa tun a irin 1600. Kaga 16 ba a zo 17 ba a zo 18 ba a zo 19 har a zo 70 da aka, a'a, an mai da shi baya tun ma ba a san za a yi shi ba. Wala tastamirru hadhihi alhalu tawilan. Wannan yanayin da ya shiga ya yi reverse ya koma can baya tun ba a halicce shi ma ba, hali ne da wai bai daɗe da ganin wannan abun ba. Wa kadhalika tantabuhu halatun, haka nan yakan shiga wani irin yanayi daban-daban, yakunu fiha hadiran fi zamanaini ma'an. Ana samun shi yakan shiga wani hali sai ya same shi a zamani guda biyu tare kuma simultaneously a lokaci ɗaya. Gashi nan a wannan zamanin namu, kuma at the same time kuma gashi a zamanin Annabi Nuhu kuma. The same lokaci, the same wata, the same komai. Sukan shiga irin wannan hali sai ka ganka a zamani guda biyu. Kasa ai an yi wani zamani da baka nan, ko ba haka ba? Zamanin su Adawa. To ya ce su shehunai suna shiga wani irin yanayi sai Allah ya musu wannan fatahin. Gashi a zamaninmu na yanzu, at the same time lokacin da yake tare da mu nan, kuma yana tare da zamanin Annabi Shu'aibu, kuma gashi nan tare da Adawa da Samudawa. Na?
Kamar karatun yana nuna mana cewa shi yana nan tun kafin.
Sosai, ƙwarai da gaske. Sosai sosai. Ai su suna gani, su ma su suna gani wani haske ne ma, ba jikin ɗan adam ba ne su ai. Kwarai da gaske. Eh.
Ya kake rayuwan kafin
Kafin ma zamani, eh.
A samar da kai ya
Ya ma yake rayuwan? Kwarai da gaske. Ai suna cewa su daga hasken Allah ne ai. Ai mun yi shi. To duba. Shine ya ce wa kadhalika tantabuhu halatun yakunu fiha hadiran. Yana shiga wani yanayin da zai samu kanshi a halarce fi zamanaini ma'an, a zamani guda biyu a lokaci ɗaya. Ahaduhuma ma'an nas. Zamanin nan guda biyu gashi yanzu yana tare da mutane. Wa qad takathafat hadhihi alhalatu fi amai a 93 ila 94. Wato wannan abun ya faru masa a zamanuka guda biyu lokacin da abun ya faru da shi. Tun haihuwan Annabi Isa da shekara 90, 93 zuwa 94. Na? 93 da 90 da zuwa 94 lokacin ne abu ya faru da shi. A ba sa mutuwa. Ba sa mutuwa. Eh, ba sa mutuwa. Duk abin da muka yi a baya ai mun ce yanda shehi yake kula da almajiransa, shehin ɗariƙa na sufiya, yanda yake tare da su lokacin da yake raye, haka yake tare da su bayan ya mutu.
Yana kabarin, amma kullum yana tare da su, muridansa suna ganinsa. Yadda yake da zama ya ba su karatu, su yi abun nan duka, suna ganin shehi. Haka shi ma the same thing, almajirin shehi, mabiyin shehi, mai yi wa shehi biyayya, to yanda shehi ke amfanansa lokacin da almajirin ke raye, haka nan ma in almajirin yana kabari, shi ma shehi yana communicating da shi, yana tambayan shi ya da wani damuwa ne, da wata matsala ne. Har ta kai ai an binne wani muridin shehi, ya mutu, aka binne shi, aka watse, sai shehi ya zauna a kabarin ya yi haka. Can sai aka ga ya ɗaure fuska, can sai aka ga kawai ya sake fuska yana dariya. Aka tambaye shi, "Shehi, mun ga ka murtuƙe fuska, at the same time kuma ka sake ta kana murmushe." Ce, "Eh, wannan ɗalibi na, muridina da aka binne ne nike jin yadda suke magana da mala'iku, yadda suke interrogating nashi." Ya ce inda na ɗaura fuska da farko, da mala'iku suka ce, "Waye Ubangijinka?" Ya ce, "Shehi na wani." Ya ce sai na ɗaura fuska, na ce, "Kai, kar wannan ya jawo mun fa." Mala'iku suka ce, "Shehinka, Allahnka shine shehi wane?" Ce, "Eh." Suka ce, "Kai, muna tambayan ka waye Allahnka, Ubangiji?" Ya ce, "Shehi wane." Ya ƙara emphasizing. Suka ce, "Masha Allahu, marhaban bika, ahlan wa sahalan, anta wa shaykhuka. Maraba da kai, masha Allah, madalla kai da shehinka." To wai nan ne shehin inda ya fara murmushi, amma can ɗin ya ɗaure fuska, ya ɗauka wannan zai jawo masa. Ashe bai san matsayin shi yanda ya kai ba a irin ranan. Har sun yi maraba da ya ba su amsan cewa Allahn shi, Ubangijin shi shine shehin shi. Na'am.
Bayan can kuma sun ce ba a tambayan shehu.
Eh, a ba a tambayan shi in yayi abu. Eh.
Kuma ya yi kasake yi murmushi.
Eh.
Sai kuma wani ya tambaya.
Aka tambaye shi. To ai tambayan ta masa saboda zai bayyana matsayin shi ne yanzu. Tambayan ba na musu ba ne. Sosai. Ya ji tsoron mala'ikun kuma. Eh, tunda da ya ji ana tambayan ɗalibinsa, "Waye Allahnka?" Uban ya ce, "Shehi na." Ce, kai. Ya ɗaure fuska, ce, "Kai, wannan fa karya abun nan." Suka taɗa tambayan shi, "Muna tambayan ka waye Allahnka, Ubangiji?" Ya ce, "Shehi na wane." Kira sunan shi. Sai mala'ikun sai suka sake, suka ce, "Ahlan wa sahalan, maraba, maraba kai da shehin naka duka." Ya ce, "To nan ne inda kuka ga fuska na ta shake ina murmushi, to nan ne dan wannan wajen ne. Amma na inda kuka ga na ɗaure da farkon nan, ni kaina ni ma na ga kar ya jawo mun ne, ashe ina da matsayi." To haka suke tarawa. Abun mamaki, in aka zauna fa a irin ƙissoshin da ake ba su kenan, a ce shehi wani ga matsayinsa, ga darajan shi, ga yanda ta kaya, ga yanda yake tafiya. Kullum abin da ake koya musu don su ƙara girmama su, su ga lallai waɗannan ba abun wasa ba ne. Karka rage, kar ka ƙara. To bari mu ɗan gama wannan layi biyu. Inna hadha takhrifa, wannan shirmen, at-takhrif shine shirme. Ya'tabiruhu shaykhu wa muridihi al-fath al-akbar. Irin wannan shirmen da maganganun gizo da ƙoƙin nan, da shehi da muridansa duk suna ɗauka wai wani irin buɗi ne Allah yake musu, wata irin baiwa ce Allah yake musu. Farrajulu indahu isra'un wa mi'rajun. Kaji mutum ya fito maka shi ma yana isra'i da mi'raji. Wa tala'atun fada'iyatun, kuma yana shawagi a farfajiyan sammai da ƙasai gaba ɗaya da cikin duniyan taurari. Wa ya'ishu fi zamanaini fi anin wahidin, kuma yana rayuwa a zamani guda biyu kuma a lokaci ɗaya. Gashi yanzu a lokacin Annabi Adam, kuma gashi yanzu a yanzu. Duka yana rayuwa a zamani ɗaya, kuma shi ɗin ne, kuma zamunka daban-daban. Tazaran wannan zamanin da wancan shekaru dubbai, amma duka shi ne a yanzu haka a can ɗin, kuma shi ne a wannan zamani. Wa miskinun yahmilu al-arda fi wasatihi, kuma wai ka duba, wai shi ne yake ɗauke da duniyan nan gaba ɗaya take, yanda mutum yake ɗaura bel a kwankwasonsa, haka duniyan nan gaba ɗaya take rataye a kwankwasonsa. Falaka an tatakhayyala ma yata'arradu lahu min ijtihad.
Ya ce to wannan ya ishe ka maka kawai ma irin tunanin waɗannan mutanen, abinda suke ƙoƙarin tabbatarwa, wai suna abinda me suke ƙoƙarin tabbatarwa kansu. Tunanin ya wuce misali, wai kawai a nuna shi wani ne kawai. Na'am. Eh. Aha, ba a tambaya fa, ba ka halartan karatun ne? Ba ka halartan karatu ne? Ai rules ɗin shehunai da muridansu ɗin nan, rules ɗin mun karanta su. Idan mutum ya shiga, ka zo ƙarƙashin shehi, ana so ka yi menene? Ka yi formatting memory ka yanda ake formatting me kwamfuta, babu komai. Ƙa'ida ne in kana so ka karɓi ɗariƙa ka lizimci shehi, to ɗaya daga cikin ƙa'idojin ka yi emptying, ka cire duk abin da ke ƙwaƙwalwanka. In dama kana da haddan ƙur'ani ko karatun waɗansu littattafai ko kana da menene, ƙa'ida ne kai sai ka ajiye shi a gefe ka zubar da shi. Yanzu ka koma zero, shehi yanzu shi zai riƙa installing maka abubuwa daga bakin shi, su kawai zaka installing. Na biyu, haramun ne ka tambaye shi in ya faɗi abu, ko ka ji a zuciyanka a inner mind ɗinka kana doubting wata magana, to baka da albarka ma. Mutum mauridi bai da albarka, kuma ya yi zunubin da ba za a taɓa gafarta masa ba, kuma ya lalace, ya halaka duniya da lahira.
Shi neman ma yake ya ɗauki kanshi kamar shi.
Eh.
Kuma bayan ya wuce ma wata halitta ana gaya ma duniya tana
Kwarai, ya wuce wata halitta. Tun duniyar ma ba a yi ta ba shi yana nan. Eh, to, Yawwa.
Kuma ka tambayi wai baban shi.
Tun duniya ma ba ta nan shi yana nan. Eh, eh mana. Ta, mu ajiye a nan ko? Za mu ajiye a wannan paragraph ɗin. Wa hakaza nara muhimmatal aqtab. To wannan wai shine suke so su nuna matsayin kutubai, kutubai yan diwanu tasrif. Za mu ɗan dakata a nan. In Allah ya da littafin mun kusan ƙarasa shi. Bai da yawa. Nan su references ne kawai nan da su abin nan, nan ne ya rage. Insha Allahu babu wata matsala. Kun ga irin waɗannan abubuwan, kamar yadda na saba gaya muku, kariya ne daga mutum in ya san su ya kare kanshi, ba wani wanda zai deceiving ɗinka. Ka ji su, kuma kana raye ɗin nan sai ka gamu da wani ƙarara, ko ka gani a video ko ka gani abin nan, wallahi wallahi sai ka ga wani yana claiming shi ma yana haka ƙarara, sai ka ji da kunninka, sai ka gani da idonka.
Ga alamu na bayyana in suna zikiri suna faɗuwa a ɗauke mutum a ce Allah ya
Eh, abubuwa mai faɗuwa ma wannan ma kaɗan ne. Su ne asukur ko wa shataha da ya riƙa furta waɗansu unknown abun nan kalmomi wanda ba a ma san su ba. To sanin wannan abun da ake ganin shi ka gaji da shi makaman tatsuniyoyi, wallahi wallahi za ka je ka ji su tsaf ana yin su, kuma wani ya yi imani da su har yana rantsewa zai mutu a kai. To ya sun zamanto garkuwa, za ka zamanto ba wai sabon ji ba ne, ba yanzu ba ne ka zamanto mai sabon jinsu. Kuma in ka ji wani yana musu raddi ba za ka musa ba, don ka karanta ka san kai abun haka ne. Wannan shine hikima. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. صل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.